Kaza kake kai, aƙida kaza kake, kamar yadda yanzu ne magana cewa mu haɗa kawo nan mu juna mu a matsayin cewa mu duk musulmai ne. Amma wannan matsala ta cikin gida ne, sai an zo cikin gida ne za a yi wannan magana. Amma dai a wajen mu waɗanda ba musulmai ba su gane cewa muna da haɗin kai tsakanin mu junan musulmai. Allah yana cewa a cikin bihablillahi jami'an ko da igiyan Allah ba ku bata. Mai ce wannan igiyan ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan izala da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a da ɗan mema inda zai musulunta a nan wannan me ke fita musulunci, sai wannan aƙidan nashi da yake da ita, sannan sai dinga aiki da ita. Amma da zai musulunta ya furta wannan kalma wanda kowa a cikin wannan aƙidan ya furta da ita. To kaga ba kai zaka bi shi sallah, zaka yi komai nashi, amma dai wannan saɓanin fahimtar naku ne nan shine kawai da zai nashi ba za ka yi nashi ba. Amma ba sai ka zo kana zagin mutum ko cin mutunci ba. Da tsara ce sai sa ni ma na riƙe wannan igiyan, na ce to ba wani nuna wannan al'amarin da ce an zo cikin gida ne yanzu an cewa mun ga abin da muka fahimta ko ga abin da muka fahimta. Amma na al'amari ne wanda ke zahirance, kafirai su ma wanda ba su mutu ba, su musulunta ba, za su gane cewa ashe ga yadda musulmai suke da haɗin kai. Su ma ɗin sai su dinga jin daɗin abin, sai su musulunta. Amma an sun ga kan a rarrabe kuma sai su dinga cewa to ga su su ba su faɗa da junansu, amma su ga suna faɗa da junansu, ga su kuma gida ɗaya.
To malam, mun ga mu a nan Nijar a kowaya malami ya maida malami martani. Me yasa a Najeriya wannan abun yayi kamari kuma a social media wani tasiri zai yi a rayuwar matasa?
To wannan al'amari ya.